To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A masu kallon mu, kamar yadda kuke kallo, ga mu da Dogo Mai Takwasara, wato Allah ya masa shigowa cikin jihar Kano. Dogo, yanzu gashi ka shigo jihar Kano a wannan rana, wato saboda ajan Sanata Tawa, kuma ka shigo a gashi lokacin dambe, misali za mu ce an tashi daga dambe ka shigo. Dogo, ko ba mu san me yasa Dogo dai ya taho latti ba?
To gaskiya ne, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh.
Amin alaikum salam.
Ina gaida dukkan masoyina na kusa da na nesa da na cikin garin Kano. Gani Allah ya kawo ni kusan misalin ƙarfe 7 da minti 18 na shigo gidan dambe, an tashi da wasa. Sannan kuma matsalar mota ce, ka san duk abin da aka ce ma na kasuwa ne sai dai haƙuri. Na taso misali 11 na rana, Allah bai kawo ni da sauran lokacin dambe ba. Amma gani Allah ya kawo ni bukin Tawa gobe in Allah ya kamu Lahadi. To ni dai na riga na kaɗa kafa ko arewa ko kudu. Inda mai tsaye da kafa to Allah ya ba mai rabo sa'a. Mu dai za mu bayyana kanmu, Allah ya kawo mu, kuma za mu nuna mu mun zo akan bukin namu ɓangaren Gurmada.
Mutane za su ga cewa ko kana tunanin Jamusawa sun cika a gidan ne shi sa ka shigo latti. Kada ka shigo ka zo ka tarar da dan batuku, shi sa ka shigo late.
Hawa, ai ba wani dan damben da ke sa wai in dan ji tsoro shi ko kuma wai ya hana ni shigowa gidan dambe sai lokaci ya gudu. Ai ni sai dan dambe yanzu ya gani gidan dambe ya dan kauce gefe ko kuma ya nuna cewa shi baya da lafiya ki dubi. Amma ni ai yanzu ba wani dan dambe, saboda yanzu ai ba wani dan dambe da zan duka wanda yake gashi dai ana ji da shi, wanda yake gashi dai ya kawo min ga zuciya na aje shi. Sai dai kai ƙoƙarin ka buge ni ka yi suna ko ka samu alkhairi.
To Dogo,
amma ni yanzu ba wani dan dambe da zan buga in suna, sai dai in nemi abinci da kai kawai. Allah ya ba mai rabo sa'a.
To Dogo, duk da cewa dai mun ga yaran ku misali kamar su Bagon Mai Bulala sun yi nasara sun bige Alƙanin Bello, to amma Alƙanin Bello fa ya tafi gida yiwo dan mara ya dawo, dan ya ce dan mara ya tafi yowa ya dawo, kuma dama in ya dawo kan mai uwa jawabi ga baki ɗaya, ba babba ba yaro ga baki ɗaya. To kuma gashi yanzu kai gashi kai ma ka duro jihar Kano, maybe in ya dawo, maybe guguwar da in ya dawo ina ji maybe ya haɗa kai fa Dogo.
Ah, to ai Hausa sun ce yaro in ba tambaya jaki ne. Sannan suka ce dan dambe inda kana son kai lokaci kai quality, to ka koma ɓangaren iyaye. Su yi ma addu'a ƙwarai, su yi ma fatan ƙwarai, ka nemi abin da zaka nema ka fito. To ni dama haka nake, duk inda ka ga na je a harkar dambe, ba wani dan dambe da ke zuwa gida ko ya je wani wuri ya dawo hankali na ya tashi, saboda duk yadda kake kuri kana zaune da iyayenka lafiya lau, ni ma haka nake da su. Kana takama da gida, ni ma ina takama da gida. Don haka don ka shirya, ni ma a shirye nake, sai dai mai rabo wanda Allah ya ba sa. Sannan shi Ali a harkar dambe wannan wani ɓarayi ya ɗan kauda wayonsa kaɗan, saboda ita dambe ɗaki da duhu ne. Dambe ba ta da yaro, ba ta da babba. Za ka iya dambe da yaro ya buge ka ko ku tahi diro ko kuma ya baka kashi kai da abba ba kisa in Allah bai kawo ba, amma za ka wahala. Idan Allah ya kawo kisa kuma yaro zai iya buge ka. Ni a harkar dambe yaro in ya buge ni ko ga zuciya na ba zan kawo shi ba, saboda in dai ka dawo gobe zan buge, ko kuma wani naka dan uwa idan ya kama ni zan rama kansa. Sannan in dai kana yi ina yi yau da gobe, ko ba garin da ka buge ni ba, ko a ina ne muka haɗe sai na rama. Saboda shi yasa har a harkar dambe har yanzu ina da sauran quality, saboda yaro ƙarami ko da ya buge ni ba zan sa a zuciya na balle in takura ma zuciya ta. Na san komai daren dadewa ko ba garin da ka buge ni ba, to za mu haɗe wani wuri in dai kana yi ina yi. In dai kere na yau zabo na yau, dole guda ya kai kwanci, ko ba haka ba ne?
To Dogo,
shi yasa kaga harkar dambe idan kaga an hito hilin daga kawai ka tsaye da kawarka, ko ka buge ko a buge ka ko a wahala, shine dambe. Dambe da tsoro baya yi.
Gaskiya ne.
Kawai ka tsaye da kawa, in ka fito ka fito, idan baka yi baka yi ne.
To Dogo, mun ga wato zamanka da kai a Lagos, wanda mun ga da Jamusawa a Lagos sosai kamar su Bagon Shago 'yan sanda. Mun ga dai kun yi damba da su Bagon Shago 'yan sanda a Lagos ya kai kamar sau biyu ko sau uku a wannan lokaci. Kuma daga baya sai muka gani cewa dai damban an ce an harhaɗa damban. Mu dai muna nan ba mu san dai ba, akwai dai wanda yake cewa wai Dogo ya iya kama damban ko Dogo ne bai so, sai suka ce to tunda Dogo ya ƙi damban bari su tattaro su to jihar Kano. A Kano, a can Lagos mana.
A to ai ni dama ko ciki wayanda suka je a watan dan Bunza, a watan Mamman, ba hagon 'yan sanda, dama su ne suka je ko?
Eh.
Ba hagon Manca.
Eh.
Sai waye kuma? Sai Mustapha, dan Ali Arewa.
Su ne. Sai Mustapha. Eh.
Dama su ne suka je. Da muka je ranar da na sauka irin yau ne ma, irin yau Asabar na sauka Alaba.
Haka ne.
A ranar da na sauka a ranar muka yi dambe da Bago 'yan sanda. Sahiya ranar Lahadi aka ce mu yi dambe, ce baya yi. Ya ɗauko waya ya shiga yana ɗaukan dambe yana turawa. Ka san shi ma yuta ya buɗa yana shiga yana turawa ana.
Ana dambe ya mai da abun ma na sana'a, bai ma mai da damben sana'a ba, saboda ga abokan damben sa, amma hankalin shi ma ya koma wurin ɗaukan waya a lokacin, kuma ga kuɗi ga gida ya cika. Sai na ce to wannan ina gani ya kusa ritaya, bari in nemi ko da yaro mu nemi abinci da shi. Bagon Manca ya zo, shi ma neman hannu guda, shi kuma bai dawo ba, an karɓa. Ni ce to shikenan, da yaro da mai gida duk an shige gashi. Don haka Allah ya kawo wanda zai tsaya a yau da gobe.
To wato Dogo, kana tunanin kenan kamar kai ne ka koro su daga Lagos ɗin kenan?
A haba, ai kai ba wai Lagos ba, duk inda ka ji an ce ma ina nan dan dambe ya gudu, ba don Allah ya bar gari ba wallahi. Ni ba na cika baki. Ko ba haka ba ne? Dambe ce, ni kana iya buge ni, ina iya buge ka. Amma dai na san in dai muna yi da kai, to za ka gane waye ne kai dambe da shi. Saboda ai tambaya ce ba ɗaya ba, zaman lafiya da iyaye ba ɗaya ba ne. Ko ba haka ba ne?
Gaskiya ne.
To shi yasa ga a harkar dambe, dan dambe in za ka yi lokaci to ka tsaya da iyaye lafiya lau. In dai kana son ka yi quality to ka tsaya da iyaye, wallahi in dai kai banza da su, wallahi ko ina ba za ka je ba.
To Dogo, a baya mun ga cewa ko da ke dai yanzu na ji cewa ana cewa Aibo Aibo yana nan, Aibo fa zai dawo. Ka san Aibo yanzu da yake dai ya zama champion a ɓangaren kokowa, kuma damban ma ya ce sai ya zo, tunda an ce kai ne kake ganin ka gagara misali a dambe, to shi fa zai zo, shi ma nan ya zo ya ja layi.
A kai, wannan duk hauka ce.
A'a, kamar ya duwa
ai da ka sai ya riƙe kokowa, ni ma haka na riƙe dambe. Ai ka san kowa da abin da ya iya, ko ba haka ba ne? Shi a tambayar sama in ma tambaya gare shi ɓangaren kokowa zai kare, ni kuma a ɓangaren dambe zai kare.
A to To Dogo baka
haka ba ne? Sannan duk abin da ya sani a harkar dambe an riga shi, in ma ya sani din. Ma bai sani ba, kokowa ya sani ba dambe ba. In ma ya san dambe din an riga ya sani.
Ya taba cewa fa yayi damba a da, Dogo.
A to daga baya kenan. Daga baya kenan.
A to yanzu kana tunanin cewa ba zai ɗauko tsumin sanada da yayi damban mai zo?
Ne ai yanzu in dan litina kusa sai ya ɗauko shi, a yanzu ina Kano.
To shikenan.
Ko ba haka ba ne? Zuwa rana ita in ji shi nan garin.
To.
Ni kuma zuwa rana ita inda ya zo zai bambanta aya da tsakuwa, don zan nuna mai ba kokowa ba.
A za ka zuwa.
A haba.
To tsaya misali.
Ai tambaya ba ɗaya ba ne.
To an ce dai dambe kokawa kanwar damba ce, idan ana cikin yi misali zai iya juya fa ya koma kokawa. Dogo, ya za ka yi?
Dama yan kokowa ai matan mu ne. Yan kokowa matan mu ne. Ai dama in sun sha wahala ne za ka ga sun hada da kokowa. Mu kuma dama kawai zuciya ke, hannu ne muke sawa, ko ka buge ko mu buge.
To yanzu Dogo aka koma kokawa ya kenan za ka kai ma sai da za ka kalla?
A ƙarya ne fa. Wallahi ya ɗauke kokowa ne ma zan iya ɗauke ta ƙasa.
To ka iya kokawa ne kai ma?
Ko bai kokowa na iya dambe. Yana duka ni ma hannu ta ƙasa zan je in kurɗe shi.
To a yayin da ya daga kasa ba ai shike da kuma.
Ya za a iya kawo ina kallon shi har ya zo cikin hula ya ina kallon shi, ba zai yi ba. Kuma ƙarya na ya zarra ya ga.
Shike da Dogo.
Ai, ba zan shigo garaje ba.
To shike da Dogo, za ku gani. Mun gode, za mu gani zuwa gobe inda za a fafata wannan dambe a jihar Kano, wato gidan Bashir Ɗanliti, wato Ado Bara Sakwaya. Wato dinda an ce Dogo ka zo da kai da bataliyar ka wannan gida na jihar Kano, kuma goben Allah da za mu shigo sosai, za mu zo mu ga yadda za a fafata wannan dambe a jihar Kano.
To sannan kuma akwai magana Musabahu.
a wannan
Don na ji kamin in zo nan gidan an ce wai mai matasa na ku'a, wai wadda ake wa aji, wai gudu da ba su zo ba, Mai Takwasara bai zo ba, miye da miye. To ni yanzu Allah ya kawo ni. Shi mai matasa in ma zai shiga YouTube yau ka tura mai, ni na yi bayani ya kawo gwannansa zuwa gobe da safe. Idan bai kawo su ba, to bai da baki gare ni. Duk abin da yake faɗi sai dai saboda jin daɗin bakinsa, amma ni na gama da ni da baki Yau zuwa gobe ya kawo min gwannansa ko mutum.
Dogo, kar ka manta fa. Kar ka manta ba suna da tsofaffin ajiya fa a ƙasa, Dogo.
Suwaye ne?
Wanda baka sama san su ba ma.
Suwaye?
Suna nan za su zo fa.
Jira Allah, amma suna da waɗanda ba su fitowa, mu muna da tirela ta 30 birnin Kebbi waɗanda ba su fitowa.
Wayanda ba sa fitowa?
Waɗanda ba sa fitowa.
To tsaya.
Kuma fitattu ne dama, ko waye ne ya san waye ne.
To misali Dogo, misali kamar yadda kake faɗa a jiya ma ni na ji wani babban sako wanda an fara yaɗa shi a duniya wanda kai ba ka sani ba. Abdulrazak Ebola Allah ya sa yayi ritaya a dambe, amma kuma Kudawa sun yi oda, don odar da suka yi ni kaina abin ya ban tsoro, ba ma kai ba Dogo, ni kaina da nake ɗauka abin ya ban tsoro. To amma saboda haka za dai mu zira ido mu gani, kuma za ku ji bayanan Kudawa inda suka yi wannan oda da za su fito da ita idan Allah ya kai mu. Kuma sun ce oda ba ta ina ba ta ko ina bace, ta ɓangaren Gurmaɗa ce da Jamusawa. To za mu gani bai za ka ce da wannan oda da suka yi.
Wani irin oda? Oda yan dambe na Kudawa?
Oda yan dambe Kudawa sun yi sababbin oda.
Ai na ji wannan shirmen to Abuja ma.
Eh.
Wai an ce wai akwai wasu baki wanda ba a san da su Kudawa ba.
An kawo su ma suna nan.
Suna nan garin?
Suna nan za su shigo nan.
Irin namu ne ko kuma irin yaran mu ne?
Ba a irin ku kai Dogo, a ce su manyan nama suke nema. Eh?
Sun kai suna?
Suna da yawa, mota guda ne.
Mota guda, ai motar ma tana da iya wanda suke. Akwai masu ɗaukan shida, akwai mai ɗaukan 10.
An ce dai tun daga Garkawa aka tura su, kaga ko Kudawa.
Amma sun kai su biyar ko su bakwai. In daidai da ni ne to a aje min mutum huɗu ko biyar gobe ba kwanci hannu.
Awo.
A aje min biyar gobe ko huɗu.
Dudan ban biyar za ka yi a lokaci ɗaya.
Eh. Jamu da kudu duk wanda ta samu kawai a ɗauko in dai damben gobe ne.
To shikenan.
Damben buki ba daga kawa ko a bugi ne.
To shikenan Dogo, za mu zura ido mu gani.
Za mu
To za mu zura ido mu gani in Allah kan mu gobe insha Allah.